Da su.
Eh, Adamu ne, Adamu Karkasara ne.
Kuna iya jiwa?
Muna ji, yana Adamu Karkasara ne, muna ji sarai.
Muna ta ƙoƙari, ka ga mu yanzu ma mun fita fafutuka akan kuɗin da za mu abin nan.
Ina Shehu Da'un da yake ga kuɗin nan ƙarfe 2:30?
Eh.
A tattara kuɗin a kawo musu.
Eh.
Ina kuɗin yanzu yake?
Shine yanzu jira muke za su abin nan, za su nemo, an tafi fafutukan nemo kuɗin.
Yanzu ƙarfe nawa za ku ba su kuɗin, za ku kawo kuɗin?
Su yi haƙuri dai, su yi haƙuri, yanzu haɗawa muke yi.
A'a, ba mu duka haƙuri ba, yanzu su sun ce ban ba da ƙarfe kaza ba za a kawo wannan kuɗin, kashe mu za a yi yanzu. Dan wannan magana da nake da ita ma ba za ka sake jin murya ta ba, ba za ka sake jin magana ta ba. To yanzu ku faɗa musu lokacin da za a kawo kuɗin nan kawai yanzu. A yau ɗin nan suke son kuɗin.
Su ƙara haƙuri dai zuwa jima.
Yau da abu da yake musu wallahi.
Hello?
Wallahi yau da abu da yake musu.
Ai yanzu gashi nan mun tafi, an tafi neman Shehu Da'un yanzu. An tafi neman Shehu Da'un yanzu mu ji yadda ake ciki.
Shi wannan Nasiru DPO ɗin ne yake magana?
DPO ne yake magana. Wannan Adamu Karkasara shine dan uwansa ne.
To ai
Wallahi ragowar ƴan uwansa muna zaune kuka suke yi kawai.
Na bari mu samu Shehu Da'un mu ji nawa ne a hannunsa. Hello? Na'am. Ku yi haƙuri don girman Allah, su yi
Na'am.
Kana ji na, ƙarfe nawa ne, ƙarfe nawa za ku
Yanzu zuwa dai muna nan muna ta fafutuka, zuwa an jima dai za mu yi magana. Muna ta fafutuka.
Ka ba su time, ka ba su time, an jima ba lokaci ba ne. An jima ba lokaci ba ne. Sun gaji da an jima, an jima.
Yanzu nan ka san da ya zo yasa yanzu muke fafutuka yanda za mu je yanzu mu abun nan ɗin kuɗin. Kan mu ba da time kuma ya zama an sami abun nan, amma dai Allah da muna nan yanzu zuwa an jima za mu kirawo.
To a'a, ko me yake hannunku ku gaya musu, ku gaya musu. Ko me yake hannunku ku faɗa musu. Ku gaya musu da Allah. Dan wallahi tallahi yanzu kashe mu za a yi kawai.
To bari mu
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Da na ga kun buga na DPO Birnin Gwari.
Na ji.
Da ake magana cewa 'yan fashin mutane sun sace shi ko kuma sun yi fashin shi, a yanzu kuma har suna ba da wato kamar wani wa'adi cewa idan ba a biya waɗansu kuɗaɗe ba za su halaka shi. Ya abin yake ne?
Edita.
Wallahi abu ne, na'am, kamar Nasiru za ka yi magana. Nasiru ya maƙale. To abu ne dai gaskiya mai matuƙar ban takaici da tausayi da ciwo a ce yanayin taɓarɓarewar tsaron har ta kai ga abin ya wuce ga kan jama'a ma har ga 'yan sanda. Wannan yana nuna wato yadda lamarin ya taɓarɓare harkar tsaro. Kuma shi wannan DPO ɗin, wato abin nan a Chief Superintendent Sani Gyaɗi-Gyaɗi, an ce wato ɗan sanda ne haziƙi kuma jarumi, shi ya saka ma aka tura shi Birnin Gwarin wannan shiyar, da saboda yadda Birnin Gwari a Kaduna take fama da wato yanayin taɓarɓarewar tsaro, sai aka ga sai dai dole haziƙin ɗan sanda za a tura wannan wajen. Da a Fambeguwa yake, shine DPO na Fambeguwa, sai aka tura shi ya koma Birnin Gwari. Yawanci za ga 'yan sanda in aka tura su irin wannan wuraren za ga transfer suke nema, saboda akasari 'yan sanda wasu ba su son zuwa irin waɗannan wuraren saboda haɗarin da ke wannan wajen. Amma wannan bawan Allah ya sadaukar da rayuwarsa saboda yana son jama'a kuma yana son aikinsa, ya tafi wannan waje mai matuƙar haɗari na yankin Birnin Gwari don ya jagoranci hukumar 'yan sanda da ke wannan division ɗin. To a kan hanyarsa ta zuwa ya je wajen aiki inda aka canja masa aka kai shi wajen haɗarin, kafin ma ya zauna ma suka ɗauke shi.
Su masu satan mutanen.
Subhanallah.
Wannan bawan Allah dai ana ta abun nan, suna magana da danginsa, wato yana cikin mawuyacin hali ne. Gashi ba shi da lafiya, gashi yana da diabetes. So abubuwan duka sun rincaɓe. At a time ma an ce kaman tafiya ma kasa yi yake yi. To kaga yana cikin wani mawuyacin hali, ya galabaita, sun galabaitar da shi.
Sama da kwana 60.
To hukumar 'yan sanda da ya wuce shekara 20 yana musu aiki, ba su yi hoɓɓasa ba wajen ceto rayuwar bawan Allah nan. Yau ina kwanansa 69, wata 2 da kwana 9 yake yau ina ga a hannun waɗannan 'yan ta'adda da suka riƙe shi, suka ce sai an ba su da miliyan 200, daga baya suka rage, wai suka ce 150, suka sake rage suka dawo da shi miliyan 80, ko a bayar ko su kashe shi. Dangin dai suka yi ta ƙoƙari, mai taro mai sisi, 'yan uwa da abokan arziki, aka haɗa miliyan 7 da ƙyar da me ake cewa, da ƙyar da makyarkyata.
Da jibin goshi.
Da jibin goshi. Aka haɗa miliyan 7 nan da aka kai musu waɗannan tsinannun mutane da suka yi musu abin nan haba-haba, eh su kawo, suna kawowa sai suka riƙe kuɗin, suka ce ai kuɗin siya masa abinci ne wannan, su je su ciko naira miliyan 73 tunda yanzu sun kawo miliyan 7 a ciki. To wallahi ka ji yanayin da ake ciki. Ran nan jiya, shekaran jiya kenan, a shekaran jiya sai suka kira da 'yan uwansa suka ce to fa su sun gaji da riƙe shi, in ba a kawo kuɗi ranar Laraba ba za su kashe shi kawai su huta. To ka ji yanda ake ciki. Shine suka tunzura dangin nasu suka yi ta roƙo don Allah don Annabi a gaya hukuma a san yadda za a ceto rayuwarsa. Akwai rayuka da yawa da ke ƙarƙashinsa da yake ciyarwa, ɗan abin da yake samu na albashi yake ciyar da 'yan uwansa da mahaifansa da raguwar danginsa. So abin nan suna roƙon don Allah da Annabi hukumar 'yan sanda, musamman ma dai a ce shugaban ƙasar Najeriya ya duba yanayin da wannan bawan Allah yake ciki, ya yi duk abin da zai yi domin a ceto rayuwarsa, ya zo ya ci gaba da rayuwarsa, ko don ladan bautawa ƙasa da ya yi yana mata aiki har ya yarda cewa zai je DPO a Birnin Gwari inda 'yan sanda ba sa zuwa. Wani nan da wani ɗan waje in ka tura shi inda yake da ɗan ake ɗan rikici sai ya ga bai je ba. Amma duk ɗan sandan da ya ce maka za shi Birnin Gwari, ka san cewa yana son aikinsa. Mutum ne kuma haziki. Yawanci wani gwanda ya bar aikin da ya tafi wannan shiyar. To ka ji dai abin da ya faru da wannan bawan Allah CSP Sani Gyaɗi-Gyaɗi. Allah ya fito da shi lafiya cikin gaggawa. Allah ya sa Allah ya tausa zuciyar waɗannan mutanen da ke riƙe da shi, su yi haƙuri su sake shi ko da ba a ba da komai ba. In kuma dai duk yanda za a yi, gwamnati tana jin mu. Duk yanda za ta yi ta fi mu sanin dabarun da take ta iya fito da mutane. Muna roƙo cikin gaggawa Allah ya sa gwamnati ta dubi wannan bawan Allah da wahalar da yake ciki da raguwar mutanen da aka rirriƙe, ba shi kaɗai ba ne. A duba duk yadda za a fito da mutanen nan. Idan aka fito da su, in ya so duk abin da za a yi, in yaƙe-yaƙen za a yi da su, in fito na fito za a yi da su, in aka karɓo mutane sai a zo a yi abin da za a yi duka. Wannan shine fatanmu ga gwamnati.
To Nasiru, kai ma ka ce su ma, wato kai ma dangin nashi sun same ka, da yake kana da babban, wato me za a ce ne kamar wato mimbari a nan Kano da ma jihohi makota, wanda za ka ga aka je shirin Inda Ranka so da yawa ana samun warkewa, ana samun waraka. Ka ce dangin shi sun same ka, yaya ka kalli abin kai?
To abu ne a Bulama Jafar, abu ne mai ban takaici, don jiya a ranar Juma'a wallahi ban iya riƙe hawaye daga idona ba. Domin babban abin da zai baka mamaki, a ce mutum, babban mutum, magidanci kuma jami'in tsaro, saboda yana hannun waɗannan maɓarnatan mutane tsawon kwanaki 70, 70 ba ɗaya yanzu kwanansa. Sannan kuma mutumin nan a lokacin mutanen nan kira suke ta yi a waya, a lokacin da 'yan uwansa suka zo gurina sun kikkira a waya.
A gaban ka ake kira?
A gabana na kira ma, yanzu ma na naɗi da zan kunna mana maganarsa, wallahi tallahi in dai magana za ku ji sosai sai mutum ya yi kuka. Mutum yana hannu yana cewa ku taimaka min, wallahi kashe ni za su yi. Tun yana magana yana kashe ni za su yi, kashe ni za su yi, wallahi har sai da ya fashe da kuka wannan bawan Allah. Wallahi har sai da ya fashe da kuka.
Ai Nasiru, in dai kun saka a Freedom, in kana da muryar kwara ka saka, saboda kiran nan da
Eh, ai ka san kamar yadda nake ga maka, anan zamu iya sakawa a Freedom, ina ga akwai doka ta NBC da za ta
Mu a saka mana, ba wata NBC, mu anan a Facebook muke.
Eh, gaskiya, amma abin takaici ne, abu ne na tashin hankali, abu ne na wanda kuma mutanen nan suna waya fa, suna ɗuɗɗurawa mutane ashar, suna zagi, suna zagi. Abin wallahi babu daɗi. So ina ɗan nemo clip ɗin ne.
Ci gaba da nemowa, Nasiru, amma dai kaga edita, kamar yadda ka ce, wannan abu ne mai tada hankali na gaske, tunda magana ake ta da 'yan fashin nan ɗaiɗaikun mutane suke kamawa. A yadda muka taso, wato 'yan fashi da makami, da ma lokacin da su waɗannan 'yan fashin mutane suka fara, idan suka hango motar 'yan sanda ma fita suke a guje. To amma yanzu ta kai ta kawo ana maganar cewa wato wai
Yawa, ina ga Bulama, kamar ga wani daga cikin ɗaya daga cikin clips ɗin da muka yi magana da su.
Bismillah.
Eh, Adamu ne, Adamu Karkasara ne.
Kuna iya jiwa?
Muna ji, yana Adamu Karkasara ne, muna ji sarai.
Muna ta ƙoƙari, ka ga mu yanzu ma mun fita fafutuka akan kuɗin da zamu abin nan.
Ina Shehu Dawud da yake ga kuɗin nan ƙarfe 2:30.
Eh.
A tattara kuɗin a kawo musu.
Eh.
Ina kuɗin yanzu yake?
Shine yanzu jira muke za su abin nan, za su nemo, an tafi fafutukan nemo kuɗin.
Yanzu ƙarfe nawa za ku ba su kuɗin, za ku kawo kuɗin?
Su yi haƙuri dai, su yi haƙuri, yanzu haɗawa muke yi.
A'a, ba mu duka haƙuri ba, yanzu su suke ban ba da ƙarfe kaza ba za a kawo wannan kuɗin, kashe mu za a yi yanzu. Dan wannan magana da nake da ita ma ba za ka sake jin murya ta ba, ba za ka sake jin magana ta ba. To yanzu ku faɗa musu lokacin da za a kawo kuɗin nan kawai yanzu. A yau ɗin nan suke son kuɗin.
Su ƙara haƙuri dai zuwa jima.
Yau da abu da yake musu wallahi.
Hello?
Wallahi yau da abu da yake musu.
Ai yanzu gashi nan mun tafi, an tafi neman Shehu Da'un yanzu. An tafi neman Shehu Da'un yanzu mu ji yadda ake ciki.
Shi wannan Nasiru, DPO ɗin ne yake magana?
DPO ne yake magana. Wannan Adamu Karkasara shine ɗan uwansa ne.
To ai
Wallahi ragowar ƴan uwansa muna zaune kuka suke yi kawai.
Na bari mu samu Shehu Da'un mu ji nawa ne a hannunsa. Hello? Na'am. Ku yi haƙuri don girman Allah, su yi
Na'am.
Kana ji na? Ƙarfe nawa ne? Ƙarfe nawa za ku
Yanzu zuwa dai muna nan muna ta fafutuka, zuwa an jima dai za mu yi magana. Muna ta fafutuka.
Ka ba su lokaci, ka ba su time, ka ba su time. An jima ba lokaci ba ne. An jima ba lokaci ba ne. Mun gaji da an jima, an jima.
Yanzu nan ka san da ya zo yasa yanzu muke fafutuka yanda za mu je yanzu mu abun nan ɗin kuɗin. Kan mu ba da time kuma ya zama an sami abun nan, amma dai Allah da muna nan yanzu zuwa an jima za mu kirawo.
To a'a, ko me yake hannunku ku gaya musu, ku gaya musu. Ko me yake hannunku ku faɗa musu. Ku gaya musu da Allah. Dan wallahi tallahi yanzu kashe mu za a yi kawai.
To bari mu kira Shehu Da'un mu ji nawa ne a hannu yanzu, minti ɗaya, bari mu kira shi. Bari mu ji nawa ne a hannu sai mu faɗi lokacin.
Ko ku kawo waɗannan.
To bari mu kira shi mu ji nawa ne a hannunsa sai mu kirawo. Mu faɗi.
Ku je ku kawo waɗannan, ku kawo waɗannan.
To. To.
Yanzu da Allah da na ba so ku je kuma ku zo ku kwashi gawan mu ba.
Inna lillahi.
To kaji wannan ɗaya daga cikin clips ɗin kenan. Akwai su wajen guda huɗu. Duk muka da su. Akwai wanda ake magana da shi bandit ɗin, in ka ji yadda yake zagin mutane. In ka ji yadda yake cewa in ba za ku kawo mana kuɗin mu ba, mu ba wani abu ba ne, dama mun gaji da shi, za mu kashe shi kawai. Da ƙyar da ƙyar da ƙyar aka ana dan Allah ku yi haƙuri, dan Allah ku yi haƙuri, dan Allah ku yi haƙuri. Sai da ƙyar aka yadda aka ce su yi haƙuri, to yaushe za ku kawo kuɗin? Aka ce a'a, to ai za a kawo, ku yi mana haƙuri ran Laraba. Ka ji wani ashar da yayi, ha Laraba, a'a ni yaron ku ne, kaza kaza kaza. Da ƙyar da aka yadda ya ce yanzu sun tsaya a kan cewa Laraba in ba a kawo kuɗi ba to ba za ma su ƙara yi waya ba, kuma shikenan. Ko mutumin nan fa an ce yanzu haka baya iya tashi saboda yana da ciwon shuga, Kamar yadda edita ya faɗa, don haka daga ƙugunsa zuwa ƙafarsa yanzu a zaune yake, baya iya miƙewa. Kuma wani abu da suke bani labari, suka ce akwai wani ma jami'in tsaro ne ya ba su lambar wayar wani bandit din, kamar yadda shi yan uwan suka faɗa, suka ce su neme shi, in suka neme shi zai iya sa baki, watakila su waɗanda suka kama shi ɗin su sassauta. To amma da aka ma yi musu magana, sai suka ce ai kun je kun gaya wani babba yayi an yi mana magana kaza kaza kaza. So abin dai sai ka riƙa ka kasa gane cewa a ina ake. Sannan in dai kuma misali, Jafar, in za a ce an kama jami'in tsaro, a'a, ya kwana 70 a hannun a daji a hannun mabarnata irin wannan, kuma ana magana da shi duk sanda ake son magana, ana yin magana da shi. Misali shi yadda ƴan uwansu suke gan, idan suka ce za mu kirawo ƙarfe 11, to 11 nan tana yi fa za su kirawo. To sai in rasa, kamar a fim muna gani, sai kaga an ce in dai mutum da waya a guri za a iya zuwa a gano. To da kayan aikin da za mu iya haskawa a yi tracking a gano inda waya take. Ca nake nan daga Lagos, daga ina ne, sai kaga masu farm center an sayar da wayar sata, sai kaga daga Lagos an zo an same su, an kama su, an tafi da su. Amma me isa a da ba za ko kuma ba sabis a daji da za a iya yin irin waɗannan ayyukan ne? Ni ina rasa irin al'amuran mu na ƙasar nan tamu, wallahi tallahi.
Nasiru, ba sabis
abu ne na misali, abu ne na tashin hankali, abu ne na tausayi. Kuma na yi magana da matarsa, shi ma abin sai kaga abin dai ta ce wallahi tun da aka yi mutuwan nan, tun da aka yi wannan kama dan uwan nan nasu, banda wani DPO na unguwar da take da ya taba zuwa sau ɗaya ya ɗan yi musu tambayoyi, babu wanda ya ƙara zuwa ya tuntuɓe su ya ji wani hali suke ciki, yaya suke rayuwa, me suke ci da sauransu. Wannan su ne suka faɗa, kuma ina da muryar su ma. Sannan akwai ɗan uwansa, yayansa, wanda shi ma yake kuka, yake cewa sun yi sun yi ma su samu yadda za a sada su da a shi babban sifetin 'yan sanda. Suka ce su suna da yaƙini da ya sani watakila da an yi wani abu, amma har yanzu shiru. To amma dai wani kuma yake ce mana watakila su jami'an tsaro suna da wani abu da suke yi na ta ƙarƙashin ƙasa na sirri da ba sa so a sani. To amma dai ni sai nake ganin cewa a samu dangin mutanen nan a riƙa haƙurƙurtar da su, ana kwantar musu da hankali, kamar zai fi da a ce an bar 'ya'yansa. Uwar ta ce min wallahi duk sanda su aka tada maganar, yadda 'ya'yansa ƙanana suke kuka, abin yana ɗaga mata hankali. Ta ce so biyu ana kai ta, tana faɗuwa, ana kai ta asibiti. To kaga irin wannan al'amari a ƙasanmu yanzu a ce haka ta zama Allah. Kuma misali wani mataki za a iya ɗauka yanzu? Ka ƙaddar cewa wannan ɗan sanda ne, to idan ina kuma ga mutane mu ya mu bayi wa gairahum, kaga me ma za duk mun zama ɗaya, dama ba wani abu da za a iya yi kenan. Sai dai yanzu kawai mutum duk inda yake, inda yana tafiya, to ya riƙa tara kuɗin abinci da kuɗin shan ruwa da kuɗin haya da kuɗin wuta da kuɗin ruwa da kuma kuɗin bandit. Shi ma wannan duk budget, duk wata in aka kai aka yi ma albashi, yadda zaka ware kuɗin abinci, yadda zaka ware kuɗin komai da komai, to sai kuma ka ware wa bandit nasu su ajiye, yadda in an kama ka shikenan, dama ka san cewa dama ka yi maka ka tana da sai ma ka gaya musu cewa
Nasiru, miliyan 80 ko sata kake yi ba sai Allah ya ɗaukaka ka a satar ba, za ka samu miliyan 80.
Shine wai dama na ce in za ka ajiye musu ma albashin shekara nawa za ka yi ka tara miliyan
To ai sai me in ma sata kake yi, sai Allah ya taimake ka, ka gane ka taka kulli babba, ka fahimta?
Sai ka zama nomau, sai ka zama nomau.
Wani sane
Sai dai kuma inda biro kake sata, ka san da biro sata ta fi ba da yawa.
To ai da biran ma sai Allah ya kai ka inda wajen yake da maiko.
To kaga dai wato lalacewar lamura a ƙasar nan.
Haka gama rayuwa ba za ka gani.
To wannan kuma wannan abin da muke magana a kai, wato kamar magana sace shi wannan DPO, wato ka iya cewa yana alamta yadda lalacewar lamura suka kai ne a ƙasar na rashin tsaro. Kuma wato in dai za a iya ɗauke DPO yana kan hanyarsa na zuwa station ɗin shi ya reporting, kuma ya kwana 70 ba ɗaya, hukumar 'yan sanda ta kasa karɓo shi ko ta ƙarfi ko kuma a san yadda za a yi a biya musu bukatun da suke da shi a karɓo shi. To kaga wanda yake ba komai ba idan aka kama shi sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dangin nan ana magana sun tara miliyan 7 sun bayar, an karɓa an haɗiye kamar rijiya gaba dubu, kowa ya baki ya ba shaidan. To kin ga kaga idan da a ce Wato mutum ne wanda yake gama gari kawai, wani gaba ɗaya dangin shi ka tara ba za a samu 700,000 ba, maganan miliyan 7 ake ba.
Gaskiya ne.
To yanzu kuma sun zo suna maganan miliyan 80. Mutum da bakin shi yanzu gashi yana faɗa za su kashe shi. Kuma wannan bawan Allah, in ma ba su kashe shi ba, in suka bar shi ma da ran shi a inda yake, ba zai iya kawo kanshi gida ba a yadda ake faɗan jikin shi.
Gaskiya.
Baya iya tashi fa.
To abun kuma da zai baka haushi ba, wai akan aikin shi, akan aikin shi aka kama shi.
Babansa tsoho. Kaja kana ji Bulama, yayansa, ka san abin da yayansa ice mu? Yau a bakin aiki aka kama shi. Ka san an masa transfer ne daga Pambeguwa zuwa Birnin Gwarin. Kowa ya san yadda Birnin Gwari take cikin bala'i.
To an kama mutum a bakin aiki na maganar da ake Baba kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna ne ma ya kai wa dangin nashi ziyara ba.
Amma ya dage ya tsaya.
DPO ne, in ka je ka bibiya DPO ma kila abokin shi ne wanda suka shiga aiki tare, ya ji tausayin shi ya ce bari in je in ga familin, ba wai a matsayin hukumar 'yan sanda ya je ba.
To kuma another thing fa, ba kawai ƙaramin ɗan sanda ba ne, duk ɗan sandan da ya kai chief superintendent ya fara kaiwa gangara.
CSP. Daga yanzu
Sai assistant commissioner.
ya fara shiga jan wuya.
To, Nasiru ma
Sai deputy
Sai assistant commissioner dama.
maganar a ce ma za a kama DPO kuma chief superintendent of police, kuma wai IGP bai sani ba kwana 70, ai maganar banza ce.
Wato Bulama, akwai wato abin nan, duk kan harkar maganar tsaron nan.
Gaskiya ne, ka san abin da a faɗa ta mutu a bata kuma ta sangarce.
A duk kan harkar maganar tsaron nan, a sati 2 haka ko sati 2 zai kai sati 2 ina ga da muka yi magana da baban wata yarinya da abin nan ciki, tana cikin 'yan matan FGC Birnin Yawuri da aka sace, kusan shekara kenan ina ga da sace wannan yara.
Eh, an jima.
Eh, to har yanzu akwai guda 13 da waɗannan 'yan ta'adda suka riƙe, suka ce wai auren su za su yi. Ɗaya daga cikin yaran,
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Dogo Gide ya auri 'yar mutumin, ya ce duk wai ya ba da 20,000 wai sadaki. Ka ji fa, ya ce zai ba ta waya ta kira, ka fahimta? Idan ta kira, ta kira gida, su tambaye yaya kike ci, ta ce ita dai tana so ta zo gida, gashi gashi gashi, ba a dukan ta dai, ba a kaza kaza. Shi Dogo Giɗan ya taɓa zama a garin da suke, mutanen Kawoje ne a nan jihar Kebbi.
Eh, garin su yarinyar da aka sace din.
Eh, ya taɓa zama har almajiranta haka, irin aike-aiken nan da ake aiken almajirai, yana zuwa gidansu, ya san kowa a danginta, ya san ubanta, ya san kowa, amma bawan Allah nan ya riƙe yarinyar nan, ya ce ya aure ta ta ƙarfi da yaji. Abin da ya sa na sa labarin ma, akwai wata da cikin abin nan a mutanen da aka kama na jirgin ƙasa nan, fasinjojin jirgin ƙasa. Wata mai suna Louis John tana cikin waɗanda aka kama, sai ake ta maganar kaman bandit za su aure ta, abin nan in ba a sake ta ba za wani daga cikin bandit ɗin ya ce wai zai aure ta. To wannan ya tuna min da wannan case ɗin da yara 13, amma ba wanda yake magana a kansu.
Eh, kuma edita, su waɗannan 13 ai gaba ɗaya sun aurar da su da ƙarfin, waɗansun su ma sun haihu. Shi dai ban san 'yar wannan wanda kake magana ba, amma akwai waɗanda suka haihu a cikin yaran da shi Dogo Giɗen yake riƙe da su, ko kuma akalla ake cewa an musu ciki, abin nan haihuwa yau ko gobe. Na ga
Mai sa ƙarfin inji, yanayin zafi ko yanayin sanyi, ba za su ba. Ipcon Global Resource, kamfanin da ya kirkiro Boxer. Zakin mai gwanin sha'awa, ba dai ƙarfi ba gun aiki. SON ta yaba mana shi, ta tantance shi lashe. Man kafta shaidi man Boxer, wallahi yana da inganci. Mai inji dai na kokonto, ka saye shi ka dinga juyanka. Ga 1 lita da 4 lita, ka saya daidai da ƙarfinka. 25 ma akwai lita, muna da diram diram duka. Wanke inji, ƙarfin inji, laushin inji, baya hayaki. Boxer Super Engine Oil, Boxer Super Engine Oil.